Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa. Kashi na 42. Kasa karasawa gaban Miro ta yi, ta nufo shi, sai da ta yi magana kafin ya san da isowarta. Yana kallon ta ɗaure da tawul ya ce, "Me yake yi a nan da ba za ki je ki shirya ba? Ka ki ɓata mana lokaci." Ta bi baki ta ce, "Saura awa 2 har da rabi kafin jirgin mu ya tashi. Idan ma ka yi haƙuri lokaci zai zo. Amma cikin kwanakin nan duk wanda ya ganka sai ya ga wani zumuɗin da kake ciki. Ita kanta waccan uwar kwaina nan bata ishe ka kallo ba." Zauna ta yi a gefensa ta canza murya ta ce, "Sadam, don Allah ka fasa zancen dawo da Sawwama. Gara ka auri wasu matan daban. Wai na mamaji kika mai da ni ne Abida? Kullum zancen ki na auri wasu matan daban? An ce miki ra'ayin kaina ne tara mata? Ke masanin kan." Daga masa hannu ta cike da takaici ta ce, "Ka faɗa ya fi so 40, don haka bana buƙatar ji. Kai kanka ka san idan ma yanzu kana ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninmu, tana zuwa za ka daina. Ka canza ga baki ɗaya saboda ka samu abin da kake so. Dama abin da kake faɗa shine ka tara mata a ta dalilin rashin ta. Kawo ko idan ta zo mun dawo hutu." Sadam ya shiru ya kasa bata amsa, don ya san a wannan karan kam dole sai ya danna kansa, a inda yake jin ɗokin Sawwama. Idan kuma ba haka ba to za a yi babu daɗi tsakanin matansa. Miƙewa ta yi ta isa miro ta shafa mai, sannan ta shirya. Ko kallonsa ba ta yi ba ta ja trolley ɗinta ta yi gaba. Buɗe ɗakin Hafsa tana zaune a kan gado, da alamu ta gama shiryawa jiran su kawai take yi. Yana kallon ta ita ma ya fahimci tana cikin damuwa. Sakin marfin ƙofar yayi ya ƙarasa ciki ya zauna a gefe. Ta cikin sigar rashi ya ce, "Amarya ta me yake damin ki haka?" Ni kam ina kusa sauka a wannan matsayin, tun daga wata amaryar za ka yi. Yin murmushi dan ya san kishi ke ɗawainiya da ita. Ya ce, "Au, na manta ashe fa yanzu ita ce za ta kasance amarya. To na canza uwar gida." Ta ɓe baki dai ta tashi cike da damuwa, za ta yi waje. Hannunsa ya sanya ya kamo hannunta. A hankali ya jawo ta ta dawo baya. Akan cinyarsa ya ɗora ta. Ya sanya bakinsa a daidai wuyanta ta limshe idanuwa. A hankali ya fara magana, "Hafsa, kar ki kishi da Sawwamati. Idan kika yi haka ba zan ji daɗi ba. Sawwama tana da kyawun hali, za ki ji daɗin zama da ita." Nisa wata cike da damuwa ta ce, "Amma fa san da kake mata yayi yawa. Ka duba ga kwanakin nan kowa ya ganka sai ya san kana cikin nishaɗi. Ki mun afuwa sannan ki mun uzuri akan Sawwama. Ki mun afuwa sannan ki mun uzuri. Akan Sawwama na fara sanin menene so. Kaddara ta zo ta raba ni da ita, ba wai dan na daina santa ba na haƙura da ita. Yanzu Allah ya bani damar da zan maida ta dole ne farin ciki. Sawwama na da kyawun hali sosai. Ita ce macen da na san menene so a kanta. Mun ɗauki tsawon lokaci muna tare da zancen aure, amma ka Allah ya rubuta, Abida zan fara aura. Ko da na sadar da ita bata kullace ni ba bare ta kullace Abida. Kin ga bata da hayaniya sam. Tana da halaye masu kyau, zaki ji daɗin zama da ita. Har in dai baki bata matsala ba ina da tabbacin ba za ki samu matsala a wajenta ba. Jikinta yayi sanyi sosai har kunya ta je. To me ma abin kishi da Sawwama bayan wajen mijinta za ta dawo? Amma ai dole ta yi kishi tunda tana son sa kuma tana da masaniya akan san da yake yi wa Sawwama. Nisa wata ta turo baki ta ce, "Amma fa kar ka manta, kai ma alƙawarin zaka bani twins na riƙe su." Sadam ya shiru kamar mai nazarin wani abin, sannan ya buɗe baki ya ce, "Eh to, na yi alƙawarin zan baki su, amma yanzu tunda mahaifiyarsa za ta dawo sai na shawarce ta tukunna. Duk da na san ba za ma ta hana ba. Sai a baki Hamdan saboda za ku fi jituwa da shi, dan yana ba wa mahaifiyarsa ciwon kai, saboda ita ba ta son hayaniya. Hamida kuma kamar yadda na faɗa miki, ba ta da maraba da mahaifiyarta, hatta kamanninsu da halayensu." Kawai ta ce, sannan ta miƙe tana faɗin muje time. A falo suka samu Abida ta cika ta yi fam. Dan ma yayi mata tugaci akan kada ta ƙara shigo masu ɗaki idan suna ciki. Ko me za ta yi ta jira har sai sun fito. Kuma ranta yana ɓace ba ta jin yallaɓan shi, shi ya saka bata laɓe don jin abin da ya zaunar da su ba. Suna fitowa fu ta fice ta yi waje. Taxi suka kira ta ɗauke su har zuwa airport. Suna isa suka bi duk wani matakin da ya kamata ba da daɗewa ba jirgin su ya ɗaga. Sauka cikin dare suka yi, amma duk da haka Sadam bai yadda sun sauka a gidan Momi ba. Gidansa suka sauka, aka tattare abin da za a tattare suka kwanta. Har Allah Allah yake gari ya waye ya je ga Sawwama da yaransa. Ana shirin kiran magariba ta ji kamar motsinsa, amma kuma da ta matsa kusa da shi sai ta ga kamar ba shi yi motsin ba. Toilet ta nufa don ta ɗauro alwala sai ta jira a kira sallah. Ta ɗauro alwala ta fito, ganin mutum a zaune yayi mugun razanar da ita. Da sauri ta ja da baya ta dafe ƙirjinta. A jiya zuciya ta sauke bayan ta ƙare wa Yarima da ke zaune kallo. Ta isa wajen, fuska ta ɗauke da fara'a. Ta zauna ta sanya hannu ta tallafa kumatunsa. Ido ya tsira mata kamar mai son gano wani abu. Ta kasa gane wani irin kallo yake mata.
Kamar wanda yake yi mata kallon rashin sani. Kallo mai cike da tuhuma. Cire hannun ta daga fuskarsa ganin yadda yake dubanta. "Ina Umma?" Ta ji ya tambaya. Ba irin wannan muryar ta san shi da shi ba. Don haka jikinta har rawa yake yi. Ta miƙe ta fice, bata same su a falo ba, domin dukan sun shiga sallar magariba. Sai juya ta yi ta nufi ciki. Inda yake mata nuni da shi ne ɗakin Umma, a ƙofa ta tsaya ta yi sallama. Umma wacce fito ta daga alwala kenan ta amsa, jin muryar Salma ya sanya ta fito da sauri. Cikin sanyin murya ta ce, "Umma ya farka yana neman ki." Umma ta ce, "Yana nema na? Yaya aka yi neme ni?" Salma ta ce, "Haka ne ya ce ina kike?" Umma ta ce, "To mu je." Ta shige gaba, Salma na biye da ita a baya. Tana shiga ɗakin ta gan shi zaune, ta ɗan ƙarawa tafiyar ta sauri, har ta isa bakin gadon ta zauna. Shi take kallo kamar yadda shi ma ita yake kallo. Murmushi ya sakar mata, irin murmushin da ta daɗe bata gani ba. Murmushin da yake yinsa a duk lokacin da suka zauna tare da ita suna hira. Ko ta sanya masa albarka, a wannan lokacin sai ya yi irin wannan murmushin da ya yi yanzu. Umma ta shafo fuskarsa da tafin hannunta, ta ce, "Yarima, kana ji na? Kana fahimtar me nake cewa? Ka gane ni kuwa? Ni ce ummanka." Murmushi ya ce, "Umma na, cikin wannan tambayoyin wanda ɗaya yake so na amsa?" Sun da kai ta yi, ta sanya hannu tana buga saitin zuciyarta a hankali a hankali. Yayin da shi kuma ya riƙe ɗaya hannun, ya matse hannun da ƙarfi, sannan ta ɗago ta kalle shi. Tana ƙoƙarin danne kukan da yake so ya ci ƙarfinta. Iska ya furza sannan ya ja da jikinsa yana buga bayanta a hankali. A haka dai sai da ta ci ƙarfin kukan, don bata bar shi ya fito ba. Sakin shi ta sannan ta mamaye fuskarta da murmushi mai ƙayatarwa, wanda ta ɗauki lokaci ba ta yi irinsa ba. A fili take furta, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukan yabo da godiya ya tabbata gare ka ya Allah. Ya Allah, kai ne maji roƙon bayinsa. Yau Allah ya sa ka dawo min da Yarima. Yariman da na sani, Allah na gode maka." Ta faɗa hawaye na gangarwa akan kumatunta. Yarima ya sanya hannu ya share mata hawayen da yake kwaranya akan kumatunta. Iska ya sake farzowa kamar wanda baya so ya yi magana. Sai kuma ya daure ya ce, "Umma na, ko da ban san abin da ya faru ba, kuma ban da tabbacin ko wani abin ya faru, amma na san komai ba lafiya ba. Akwai wani abin da ya faru da ni, na ji canjawa yanayi a jikina. Jikina ya bani haka. Ganin wannan yarinya a ɗakina da kuma yanayin ki ya sake tabbatar min da abin da nake tunani." Umma ta ce, "Yarima, yanzu ba lokacin wannan zancen ba ne. Amma ita wannan yarinyar da ka ganta, ita ɗin matarka ce." Soma da tunda ta zuba musu ido, kawai tana kallon su. Ganin ya dago ya dube ta sai ta yi ƙasa da kanta. Ya daɗe yana nazari a kanta kafin ya juyar da kansa wajen Umma ya ce, "Ki sanar da ni abin da ya faru wanda hannu ya aure ba da masaniya akan haka." Ba tare ta bashi amsa ba, ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ficewa ta yi, mintuna kaɗan suna zaune ita da shi, sai kallon ta yake yi, yana so ta ɗago su haɗa idanuwa. Sanin yana kallon ta ya sanya ba ta ɗago ta dube shi ba. A haka Umma ta dawo ta same su. Ta zauna inda ta tashi ta ce, "Jira mai martaba yana hanya. Na tura a isan masa da saƙo. Za a gan shi nan ba da daɗewa ba." Jijjiga kai kawai yayi, yana so ya san abin da ya faru da shi, amma ya san Umma ko da za ta ba shi amsa, to ba yanzu ba, tunda har ya tambaya sau biyu bata bayar ba. Sai dai ya jira da kanta ta ji za ta ba da ɗin sai ta amsa shi. Lokuta kalilan su Ummi suka shigo ita da Ruma. Ruma tana shigowa ya kira sunanta, tana jin haka ta daka tsalle ta saki ihu. Ummi ta ce, "Ke shashasha, me hakan kuma?" Jijjiga Umma take tana ihu tana faɗin, "Umma, ya Yarima ya kira sunana." Dariya Umma ta ce, "Yayinki ya samu lafiya Ruma." Mintuna 30 sama ta miƙe ta ɗauki sallaya ta bi wajen da suke. Ta je can gefe tana sallah. Sai lokacin Umma ta tana ita ma bata yi sallah ba. Fitowar ta daga alwala kenan ta ji sallamar Sawwama. Miƙewa ita ma ta yi, ta ce, "Bari in yi sallah, yanzu zan dawo." Yarima ya ce, "Wace sallah aka yi?" Umma ta ce, "Ana kiran isha'i amma ko magarban ma ba mu yi ba." Jikinsa ya sanyi, tabbas ya san wani gagarumin al'amari ne ya faru da shi. Miƙewa ya ce shi ma zai yi sallah. Ya shiga ya ɗauro alwala ya fito. Bashi waje Sawwama ta yi magarba. Ya miƙe zai fita, Ummi ta ce, "Yarima, ina zaka je?" "Masallaci." Ya bata takaitacciyar amsa. Ummi ta miƙe tana faɗin, "Ka yi haƙuri ka rufa mana asiri. Dawo ka yi sallah ka a gida. Idan aka samu bakin zaren ka fita. Ka jira, na san mai martaba ma yanzu zai ƙara su." Zama ya ransa yana masa ɗaci, wai yau shine da sallah a cikin gida kamar wata mace? Kuma kan sallah ya gabatar da sallar isha'i. Bayan idar da sallar isha'i mai martaba ya iso. Su duka suka sauka ƙasa. Mai martaba ya zauna akan kujera. Idanuwansa yana kan Yarima da ke zaune akan sallaya. Bai nemi ƙarin bayani ba, su kuma babu wacce ta sanar da shi, domin sun san shirinsa akwai abin da yake so ya gano ne. Bayan ya sallame, ya juya ya dubi mai martaba da ke kallonsa, ya saka masa murmushi. Soma da ke kallonsa a ranta tana tunanin shi kuma ɗabi'arsa kenan. Kafin ya yi magana sai ya fara tura aikin murmushi. "Khalifa, Mai martaba ya faɗi. Na'am, Yarima ya amsa. Alhamdulillah, mai martaba ya faɗi. Sannan ya kalle shi ya ce, sauƙi ya samu Khalifa. To, Allah ya ƙara maka lafiya ya kare ka. Su duka suka amsa da amin. Bai daɗe a wajen bai miƙe yana faɗin, bari na je zuwa gobe sai na dawo. Ka kula sosai da ibada. Yau da daddare ka ayi bacci, a zauna a yi ta faɗa wa Allah buƙatu. A yi ta ƙiyamar laili. Ga matarka da zai ta taimaka maka, ni ma na wajen ba bacci zan yi ba. Mahaifiyarka ma na san haka, zuwa safiya sai mu san abin yi. Yarima ya miƙe ya raka shi, suna zuwa falon sa ya tsaye da shi, daga nan shi kuma ya ci gaba da tafiya. So Umma Madare suka raba a nan, sannan suka tafi suka bashi, daga shi sai Sawwama. Daga nan aka hau zaman kurame. Sai da dare ya yi nisa sannan ya miƙe ya shiga ya ɗauro alwala, ya fara sallah kamar yadda mai martaba ya umarce shi. Ganin hakan ya sanya ita ma ta tashi ta yi alwala ta zo ta jona shi. A kan sallayar bacci ya ɗauke ta, sai da rana ta fara fitowa sannan ta fara jin wani sautin ƙira a Alƙur'ani mai daɗin gaske. A hankali ta buɗe idanunta, ta sauke su a kansa. Ganin gari ya haske ya sanya ta miƙe da sauri ta shige ban ɗakinta, ta ɗauro alwala. Tana zaune a kan sallaya yana karatu. Jin motsinta ya sanya ya sauka gefen kafet, ita kuma ta hau kan sallayar ta yi sallah. Tana zaune a wajen cikin sassanyen murya da ta ce, ina kwana. Sai da kai ƙarshen ayar da yake karantawa sannan ya rufe Alƙur'anin ya ɗago ya dube ta. Fuskarsa ɗauke da murmushi cike da kulawa ya amsa gaisuwarta. Sai kuma suka zauna shiru, babu wanda ya sake cewa komai. Lokaci-lokaci yake ɗagowa yana kallonta. Ita kuma tunda ta yi ƙasa da kanta bata sake ɗagowa ba. Ba ni ruwa, ta ji ya faɗi. Kamar wacce take jira ta miƙe da sauri ta fita ta ɗauko ruwan. Haɗe da kwaf. Ta zuba ruwan sannan ta miƙa masa. Ya amsa ya bismillah haɗe da kafa kansa. Sai da ya shanye sannan ya sauke. Ya ja numfashi sannan ya ce na gode. Murmushi kawai ta yi suka ci gaba da zaman kurame. Har Umma ta sallama ta shigo ta same su a haka. Fuskar ta cike da walwala. Rabon da ta yi walwala irin haka tun kafin ya kwanta rashin lafiya. Murmushi ya saka mata yana faɗin, Umma na barka da safiya, ina kwana. Ta zauna can gefen su sannan ta amsa da faɗin, lafiya lau, yaya kwanan jikin naka? Alhamdulillah ya bata amsa. Saboda mama ta gaida ta, ta amsa cike da fara'a tana tambayar ta mai jiki. Sai da ta dan saci kallon sa wanda shi din ma ita yake kallo sannan ta ce, jiki alhamdulillah. Umma ta ce, masha Allah mun gode wa Allah gabaki ɗayan mu. Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wannan sadaukarwa da kika yi Ubangiji kaɗai zai yi miki sakayya. Mu kan anama wajen sai dai mu biya ki da kyautatawa, amma ba kwatankwacin yadda kika yi mana ba. Shi bai fahimci zancen ba, sai dai ya ɗauki hint. Suna zaune ta miƙe ta dubi Umma ta ce, bari na haɗa breakfast. Umma ta ce, to, ta fice ta yi kicin. Kamar dai yau haka ta gama ta jiya, ta gaida ta ita ma bata amsa ba, kuma bata maida mata gaisuwar ba. Kuma koda ta gaishe ta ba amsawa za ta yi ba. Sau ma za ta fara aiki ta juyo muryar matar tana faɗin, ranki shi daɗi ki faɗi abin da kike so sai na dafa na aiko miki. Ba tare da ta kalle ta ba ta ci gaba da aikinta, sannan kuma ta ba ta takaitacciyar amsa da babu komai. Sai da ta gama sannan ta kauce daga wajen. Ta ɗiba kai tsaye ta yi sashen su. A yanda ta basa haka ta same su suna taɓa hira, sai Ummi da Ruma da suka ƙara a ɗakin. A gefensa ta ajiye plate ɗin, sannan ta zuba ta miƙa masa, ya karɓi haɗa da yi mata godiya. Za ta sake zuba wa Umma ta ce, in dai mu ne mun riga da mun yi karin kumallo, ki zauna kawai ku karya. Plate ɗin ya tura mata gabanta, sai ta kasa gane abin da yake nufi. A gaban su Umman za su ci abinci tare? Ɗaukan wani spoon ɗin ya sanya a cikin abincin. Ta zauna ta ɗauki spoon ɗin. Jujjuyawa take yi kawai amma ta kasa kaiwa bakinta. Shi kam ko a jikinsa cin abincinsa kawai yake yi. Ganin abin da take yi sanya ya tsira nasa cin abincin, cike da kulawa ya ce, me ya faru? Na ga baki cin abincin. Sai lokacin hankalin Umma ya kai kansu. Murmushi kawai ta yi don ta gane sawa ma nauyi take ji. Umma ta ce, nauyi take ji shi yasa bata ci ba. Ki zuba naki daban kake zauna da yunwa. Hannunsa ya ɗaga cikin abincin ya ce, no, ta ci wannan zan zuba wani. Da sauri ta girgiza kanta ta ce, no, zan ci ba sai ka zuba wani ba. A hankali ta fara tsakuran abincin ta kai bakinta. Kaɗan ta ci sannan ta ce ta ƙoshi. Shi kan dai bai ƙoshi ba don zama ya ci abinci sosai kuma ya yi masa daɗi. Dama ta lura tambaya da lafiya baya wasa da cikinsa, yana farkawa abin da yake fara tambaya shine abinci. Sai wajen 11 kafin mai martaba ya shigo. Bayan sun gaggai da shi duka, Hidu Biyari mai ce, Khalifa, yaya ƙarfin jikin naka? Murmushi ya sannan ya ce, alhamdulillah, to masha Allah, haka ake so. Allah ya sake warware mana al'amura. Su duka suka amsa da amin. Sai da ya gyara murya ga baki ɗayansa suka dawo da hankalinsa gare shi, sannan ya ce, na san baka da masaniya akan abin da ya same ka da halin da ka kasance a ciki. Wata jarabawa ce ta saukan maka tsawon lokaci wanda muka kasa gane kan lamarin, domin lamari ne mai wuyar sha'ani.
Tsawon lokaci ana abu ɗaya. Ba za mu ce dai babu ci gaba ba, mun gode wa Allah. Domin wani lokacin al'amura sai mu gansu da sauƙi, wani lokacin kuma abubuwa su ci su cinyewa. Kwanakin baya Allah ya kawo mana wannan baiwa Allah, mataka Hafsatu. Ya nuna Sawwama. Tun daga zuwanka sai Allah ya fara buɗa mana al'amura. Muka fara ganin canji sai sauƙi ya zo. Mun gode wa Allah da ya kawo mana ita cikin rayuwarka. Ban sani ba, amma dole akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku. Ko in ce tsakanin abin da ya same ka da kuma ita, domin ita ce makaran al'amarin. Mai martaba dalla-dalla yawa abubuwan da suka yi ta faruwa ya sanarwa Yarima har zuwan Sawwama. Yarima sai da ya kwalla jin tsawon shekaru yana wannan yanayin, jikinsa ya bashi kam. Yana jin bacewa hankali na wani lokaci, amma bai ɗauka abin yayi nisa haka ba. Kuma ga shi wai matar ɗan uwansa ita ce ta dawo matarsa. Ta dalilin ta Allah ya kawo masa sauƙin jinyar da ya shekara da shekaru yana fama da ita. Murya mai martaba ta katse shi da faɗin, ko akwai wani abin da ka sani game da wannan lamari? Nisa waye sannan ya ce, Abba, haka Yarima yake cewa mai martaba Abba, kamar yadda 'ya'yansa suke faɗa masa. Mun yi waya da Hajiya, na shaida mata zan je can. Dama kamar lokacin da nake zuwa ne. Na ɗauki hanyar garin kafin na isa na fara rasa hankalina. Zuwa isa na garin na rasa hankalina ga baki ɗaya, amma zan iya faɗan abin da na aikata. Tabbas a wannan lokacin bana cikin hayyacina, amma na san abubuwan da ya faru. Ban sani ba na samu kaina cikin matsananciyar sha'awa da na kasa iya kontrolin kaina. Kamar mahaukaci haka na kasance, yayin da tuƙin ma ya gagare ni. Tsayawa yayi kamar wanda baya so ya ci gaba da magana, har sai da mai martaba ya tanka ya ce, akwai wani abu da ya faru bayan haka? Ko kuma ka mance ba za ka iya tunawa ba? Girgiza kai ya ce, ko da nace bana cikin hankalina, amma zan iya tuna abin da na aikata. Na fito daga mota domin na kasa tuƙin, na rasa abin da yake damuna. Wani irin numfashi kawai nake yi, yayin da hadari ya haɗo sosai. A lokacin walƙiya da tsawa kawai ake yi. Ji nake idan ban sauke sha'awata ba a lokacin mutuwa zan yi, amma duk da hakan na gwammaci na mutu. Ana haka sai ga wata yarinya kamar wacce aka jefo ta. Zuwa yanzu sama magaban ta faɗuwa kawai yake yi, domin ta fara fahimtar inda zancen sa ya dosa. Abba, na yi wa wannan yarinyar fyaɗe, ya ƙara shi magana murya na rawa. Sannan ya ci gaba da faɗin, ko da bana hayyaci na, amma ba zan iya mantawa da mummunan aikin da na yi ba. Ya kasa ƙarasa maganar yayin da zuciyarsa take zafi, numfashinsa kawai yake fitarwa. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci, sautin numfashinsa kawai ake iya juyowa. Ya ɗauki mintuna kafin ya ce, a wajen na batta na kamo hanyar gida, domin ba zan iya zuwa wajen Hajiya ba. Na ji kawai na dawo gida. Bayan na dawo kuma daga nan ba zan iya sake tuna abin da ya faru ba. Mai martaba jiki a sanye ya ce, kafin ka fita ka ci wani abin ne? Ba tare ɓata lokaci ba ya ce, na ci abinci. A gida ko a waje? A gida, ya ba da amsa. Jijjiga kai ya ce, a jiya kira masa matar da take dafa abinci a sashen Umma. Ruma ce ta fita domin kiranta. Umma hawaye kawai take yi, idanuwanta kala suka canja. Ta rasa me Rima yake faɗa. Ta rasa me zuciyarta take ji. Gabaki ɗaya hawa na ɗaci take yi mata. Yarima ya ci gaba da faɗin, Abba, na aikata laifi, don ba da dalili ko uzurin da zai wanke abin da na aikata. Ban san wani hali na bar yarinyar ba, ta mutu, tana raye. Abba, zan je na neme ta duk inda take, kuma zan karɓi kowane irin hukunci ne. Soma ta kasa riƙe kukanta domin ya ci ƙarfinta, kuka kawai ta saki mai ƙarfi. Su duka suka juya suna kallonta. Babu wanda iya rarrashinta, amma mai martaba ya zuba mata idanuwa, yana so ya karanci wani abu. Umma ta yi ƙarfin hali ta dafa ta ce, ki yi haƙuri da abin da mijinki ya aikata. Na san zaki ji zafi, amma ina da yakinin ba haka Yarima yake ba. Dole akwai wani abin a ƙasa. Mai martaba ya fitar da numfashi mai nauyi, ya gyara zama sannan ya ce, idan nakin ta daidai, ba abin da ya saka ta kuka ba kenan. Tana kuka ne saboda ita ce yarinyar da Yarima ya wa fyaɗe. Sai yanzu na gano alaƙar ta da shi, wanda su kansu ban san da hakan ba. Sauran daga hannuwa daga jikinta Umma ta yi don ta razana sosai. Ita kuma saboda kukanta ya ƙaru. Su dukansu kallonta suke yi, ko za ta musanta abin da mai martaba ya faɗa, amma a'a, kuka ne kawai take yin sa. Mai martaba ya ce, ki tabbatar min Hafsatu, ke ce wannan yarinya ko baki bace? Har yanzu bata bada amsa ba, kuka kawai take yi, wanda hakan ya tabbatar masa da zargin su. Tsugunnawa Yarima ya akan kafafunsa, ya riƙo hannunta ya kasa furta komai, yayin da ita kuma kukan kawai take yi, ko ƙoƙarin ƙwace hannun bata yi ba. Ana haka Ruma ta shigo ta ce mai abincin ta zo. Mai martaba ya ba da umarnin a shigo da ita, sannan ya ce Ruma ta fita. Ganin sa aka yi matuƙar tsorata ta, dama ita tunda daga wata ta fara shigowa tana dafa abinci, jikinta ya bata akwai matsala. Ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana kwasar gaisuwa, babu wanda ya iya amsa mata. Mai martaba kai tsaye ce, abincin da Yarima ya ci ranar da ya kwanta rashin lafiya, me kika zuba a ciki?
Jikinta ya ɗauki rawa, alamun rashin gaskiya ya bayyana a tattare da ita, ta fara kama kame. Amma kwarjinin mai martaba ya sanya ta kasa can ƙoƙari yadda za ta yi mana. Shekara nawa kika kina zuba abu a abincinsa? Amsa ɗaya kuma gaskiya nake so, idan baki bani yanda ya kamata ba, hukuncin ki zai yi tsanani. Don babu azzalimi kamar mutumin da ka yarda da shi ya zalunce ka. Shekara 9 ta faɗa, sannan ta saka kuka tana faɗin a yi mata rai ba za ta sake ba. Murmushi kawai mai martaba ya sannan ya umarni a tafi da ita. Bayan sun fice ce, a inda na fahimci lamarin asiri ne, abu ne mai yiwuwa sun yi tsawon shekaru suna yi bai kama shi ba. Shine suka yanke shawarar farawa ta abincinsa. Ta iya yiwuwa abin sha'awa suka bata da farko ta zuba masa, haɗe da asirinsu, domin sai a lokacin da bashi da tsarki za su samu cin galaba a kansa. Saboda sun ga bai da mata, bari su kintaci lokacin da zai tara da ita. Kuma Yarima kamulalle ne, bari a samu hanyar da za ta sanya ya samu najasa a jikinsa. Dole wannan hanyar za su bi kafin su samu su aikata abin da suke so. Shine suka bi hanyar da za su sanya shi mummunan aiki. Ina kintata abin da ya faru ne, ban ce lalle hakan ba ne ya faru. Amma babu yanda za a yi wannan lamari ya kaucewa haka. Kuma ko da ba mu sani ba, alamu ya nuna mana ita yarinyar da ya tara da ita, ita ce suka haɗa makarin ciwon da ita. A tunaninsa ba za a taɓa samun ta ba. Wani abin da ba su sani ba shine da Allah ya ga dama to zai ba shi lafiya ko da ba makarin ciwon ba. Amma sai Allah ya gwada musu iyakarsu. Ya gwada cewa tun nisan wannan makari zai zo ya same shi har inda yake. Ya ba su ne su yi ikonsu na wani lokaci. Alhali yanzu kuma zai gwada musu nasu ikon wanda ya zarce duk wani ikon mai iko. Babu wani mai iko sai wanda Allah ya bashi damar yayi haka. Ya dubi sama ya ce, Hafsatu, ba ina faɗin wannan abin ba ne don ya zama dalilin da zai saka na wanke Yarima a wajenki ko na kare shi ba. Tabbas ya yi miki laifi mummuna, ya aikata miki ba daidai ba, ya kuntata wa rayuwarki. Amma a matsayina na mahaifi gare shi, domin a yanzu ni ne mahaifinsa, ina baki haƙuri, ki haƙuri. Ba wai ina baki haƙuri ba ne don ki yafe masa ba, a'a, wannan shi zai nema. Ina baki haƙuri ne saboda abin da aka yi miki. Mu duka mun cancanci mu baki, mu nemi gafararki. Na san a wannan lokacin rayuwarki ta kasance cikin kunci ta dalilin abin da ya aikata miki. Amma shi bawa akwai ina yake baya wuce kaddararsa. Ki da shi haka kaddarar rayuwar ku ta zo. Alhamdulillah. To in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.